Matan Arewa, mu gaya muku gaskiya ko kuma mu rabu da ku da Lubna?
Babban abin da ake faɗa a wa'azi da ake shine kullun yanda mace za ta bauta namiji, yanda mace ita ce problem a duniya, sai ta killace kanta, ta lulluɓe kanta. In bata yi haka ba, maza ba sa iya controlling.
Wannan Lubna da wadda ta kirkiri hashtag ɗin mun bokare. Wadda tana ɗan wani turancinta tana ɗan mammakalewa. Wani abu da ta ce, "A wife is not a slave of her husband." Hello, waye gaya miki da mace baiwa ce ga mijinta? Hello, mace abokiyar rayuwa ce ga mijinta. Shi ma abokin rayuwa ne gare ta. Kuma dukansu bayan Allah Subhanahu wata'ala ne. Haka Ubangiji ya faɗa cikin Alkur'ani, an halicci mutum da aljanna kaɗai sai dan su bauta ma Allah. Ta ya wani zai zama bawan wani a tsakanin mace da namiji? A nan da zan ɗan dakata, matan mu na Arewa. Let us not do postmortem. A gani na dai gaskiya na ganin cewa Lubna, she is trying to create a group to the setup between husband and the wife from the northern part of Nigeria, and that group having its slogan "Mun bokare." Wannan kalma ta mun bokare dai a yi ta da raha, amma kada a ɗauka da gaske kuma a zo a saba Ubangiji. Ko kuma kuna ganin cewa matan Arewa har yanzu kuna bayan Lubna, ma'ana kuna tare da abin da ta zo da shi?
Subscribe my YouTube